Ko na cikin gida, ƙaryar ku ta sha ƙarya.
Za mu ga in muna da raguwar mahaukata tibira. Ka san akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tibira. Duk wani talaka mu fara mu da ya tafi je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tibiran, wanda yi matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya jira cikin sa.
Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba.
Mutum huɗu da zane ɗaya a lokacin sanyi, za mu je yadda za ta ƙare. Domin yanzu haka ana faɗin kai gwamna Abba za ka koma jam'iyyar APC. Shin a yanzu shi kenan ka yanke shawara za ka bar Kwankwaso saɓani da kirarin ka na baya kenan? Kai kuma Kwankwaso ka yadda ya tafiya barka ko kai ma za ka bi shi? Amma dan Allah in za ka bi shi ta tabbata, ya matsayin wannan magana taka wadda ka furta a baya? Yanzu haka labarin da ke zama jarin juyawa a labban al'ummar jihar Kano har da matakin ƙasa shine labarin cewa gwamnan jihar Kano Abba yana dab da shirin barin jam'iyyar NNPP zuwa APC a matakin ƙasa. Wannan zance ya girgiza zukatan Kanawa, ya sa tambaya mai nauyi ta taso ta bakin al'umma ta ko'ina. Domin idan hakan ta tabbata, dan Allah abin tambaya, da wanne ido gwamna Abba zai kalli Kanawa wanda ya ce babu mai iya raba shi da ubangidansa Kwankwaso, ko kuma da Kwankwaso za a haɗa tafi tare kenan a cikin wancan tsari? Kuma saurari kalaman gwamna Abba, domin ya ce do ya dirin tsina tare da Kwankwaso ba zai taɓa barinsa ba.
Muna nan da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Duk wani abu na munafukai muna gaya wa muku ƙarya suke yi da duk wasu munafukai ko na waje ko na cikin gida, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Da Kwankwaso da Abba da gwamnatin Abba Gida Gida da gwamnatin al'ummar jihar Kano da gwamnatin matasan Kwankwasiya maza da mata suna nan daram daram in Allah ya.
Amma dai idan haka ta tabbata, shi Kwankwaso dan Allah shi ma da wanne ido zai kalli Kanawa da mutanen ƙasa, domin ya ce ba zai taɓa shiga jam'iyyar APC ba, har yayi kirarin cewa ko da shi yasa a zaɓe ta ba shakka ba wanda zai zaɓe ta.
Za mu ga in muna da raguwar mahaukata tibira. Ka san akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tibira. Duk wani talaka mu fara mu da ya tafi je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tibiran, wanda yi matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya jira cikin sa.
Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba.
Wato a sani cewa alkawari a siyasa kamar dutse ne mai nauyi, idan ka ɗauka ka wulaƙanta shi zai faɗo kanka, ya danne kai kashe ka a daina jin ɗuriyar ka baki ɗaya a cikin rayuwa. Domin ba shakka rantsuwa ba wasa bace ko da an furta a cikin raha, za a kalli girma da kima da ya samu a baya a matsayin ruwan ƙasa, kuma martaba za ta rushe kamar gidan ruwan da ya shafe. Domin siyasa tafiya ce a cikin duhu, amma dai baya hana rana ta fito, amma dai a iya cewa tana ɓoye hanya. Don matakin da gwamna ya ɗauka mutane za su lura, idan ya bi hanya ta gaskiya riƙe alkawarinsa na baya ya tsira a cikin rayuwar siyasar jihar Kano. Idan ba haka ba dole a yi sabuwar tukubar tsire da alkawarin da ya ƙwalla. Domin idan magana ta fito daga baki ba shakka ta kasance mallakin kunne. A ƙarshe a sani wannan lamari zai kasance madubi. Duk wanda ya yi alkawari ya saba ba shakka babu gaskiya a tare da shi. Domin kuwa rashin daraja, rashin kima, haɗi da zama maƙaryaci a idanun jama'a, komai girman matsayinsa ko da shi ne gwamna, sai kun sake jina.